Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa kan neman kama Sheikh Lawan Abubakar Triumph kan ɓatanci wa Annabi, kamar yadda wasu matasa suka yi kukan kura suka shiga har gidan gwamna. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wasu matasa sun yi kukan kura sun afka gidan gwamnati domin yin zanga-zangar lumana ta a hukunta babban shehin malamin Ahlus sunnan nan, Sheikh Lawan Abubakar Triumph, kan wasu furucin da yake yi akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ganin a san kalaman babu ladabi a cikinsa, kalaman Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin. Kamar dai yadda kuka sani, a kwanakin baya haka ta faru da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin, inda aka yi ta kai ruwa rana akan wani hadisi da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ya karanto na Abu Salma, wanda ya ce akwai wata mata da ma'aikin Allah yakan iya zuwa gidanta har yana kwanciya akan cinyarta tana duba masa kansa. Wanda wannan kalaman har gaban hukumar 'yan sanda sai da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ya je kafin nan a sulhunta, kafin nan aka yi sulhu. Kwatsam yau sai muka ci karo da wani faifan bidiyo da wasu matasa suka je har gidan gwamnan suka yi tattaki suka kai takardarsu akan a kama Sheikh Lawan Abubakar Triumph kan wasu maganganu da yake yi marasa daɗi akan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi sa'a kuwa sun samu ganin gwamnan, sannan ya ce su rubuto a rubuce haɗe da bidiyon abin da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin yake faɗa wanda suke gani a san bai dace ba, su kuma za su ba manya-manyan malaman addinin musulunci domin bincikan lamarin. Ga kuma kalaman gwamnan, ku saurara ga matasan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ko jama'a, musamman wannan matasa wanda kuka fito daga ƙungiyoyi daban-daban na addinin musulunci wanda kuke cikin birni da kewaye, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi. Ina so ne amfani da wannan dama na gode muku ƙwarai da gaske saboda yadda na ga an gudanar da wannan jawabi, yadda kuka haɗo kanku kuka zo gidan gwamnati domin son ku ga kun ga gwamna kuma kun yi masa jawabin abin da yake tafi. Duk da cewa ba ku sanar da mu ba, ba ku rubuta ba. Yanzu yadda na fito da tawaga za mu shiga mu biya 'yan fensho kuɗansu. Wataƙila akwai 'yan uwan kuma a ciki. Na hango ku cewa an rufe gate. Hakki ne kuma a kaina in saurare ku. Shi ya sa na juyo na bar wancan na zo in gan ku, in ji me ke tafe da ku. Kuma na ji, kuma na fahimta. Ina so in tabbatar muku, kamar yadda muka karɓi waɗannan koke-koke da kuka rubuta a jikin takardu manya-manya, ku ba ta guri. Ku ba ta guri ta shigo. In Allah ya yarda, a yi shiru. Wannan koke-koke da kuka kawo, musamman irin ɓatanci da ake yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ina son tabbatar muku yadda kuka zo wannan a maimakon miliyoyin al'ummar musulmi, kuma in Allah ya yarda za mu ɗau mataki wanda bai saba wa shari'a ba. Abin da nake so shine, kamar yadda kuka zo a haka, a je a rubuto wa gwamna takarda, wacce ita takarda Ita ce za a yi amfani da ita daga nan har kolin kolin kolin. Shugabannin ku tun da waɗanda kuka yarda da su, su rubuto min takarda na wannan kuka ko koke-koken da kuka kawo. Mu kuma za mu saka kwamiti na manya-manyan mutane, malamai, waɗanda za su duba. Na ji wani yana cewa akwai bidiyo na abubuwan da suka faru. Wannan bidiyo za mu same ta, kuma za ta zama shaida akan irin abubuwa da aka yi. Amma ina kira gare ku, kamar yadda na ga rubuta a ɗaya, ana son gwamnati da sauran shugabanni na addinin musulunci su ɗau mataki. Sai kuma wani ya ce in ba a ɗauka ba za su ɗau mataki. Wannan mataki shine nake so in ja hankalinku. Akwai doka wacce bisa kanta muke tafiya. Addinin musulunci muna da dokoki a mulki, tsarin mulki wanda kundin Najeriya ya bayar, akwai dokoki. Saboda haka kada a je a wuce gona da iri. Tunda kuka kawo kuka, sai ku jira, mu kuma mu sa kwamiti a yi bincike, kuma duk abin da za a yi kuna gani da ku za a yi, al'umma suna gani. In ma ya kama ku je ku ba da shaida, za ku je gaban kwamiti kuma za ku ba da shaida. Gwamnatin jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano, kaso 99 musulmai ne, kuma dukkan albarka tana cikin jihar Kano. Kuma kamar yadda ake faɗa ko ba a faɗa ba, wannan jiha jiha ce ta masoya manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku yi haƙuri, a je a rubuto a kawo mana takarda, mu kuma za mu ɗauka daga nan. Sai da kuka zo haka kuka gan mu lafiya, muna da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Allah ya kare jihar Kano, ya kare al'ummar musulmi. Duk wasu masu son kawo mana fitina a jihar Kano, Allah kai mana magani. Zaman lafiya muke so, kwanciyar hankalinku muke so. Wannan shine jawabi da zan yi. Kuma ga wakiliyar mata da ta zo, kuma muna miki barka da zuwa maimakon dukkan mata musulmai wanda suka yi wannan wuri. A je a rubuto, ina so a nan a nuna mana su wane ne shugabannin. To a je ku je, eh, ba komai. Ku je ku rubuto, ya isa. A je a rubuto. Idan an rubuto wannan takarda, a kawo wa sakataren gwamnatin jihar Kano, ga shi muna tare da shi. Ga ofisinsa a can. Amma in kun bashi, ku tabbatar an buga muku stamp cewa an karɓa, kun karɓi wannan kwafi kun ajiye. Saboda wannan ita ce shaidar ku na cewa kun kawo wannan takarda. Yaushe za a kawo masa? Gobe jibi ko? Masha Allah, yanzu za mu shiga tare. Za su je gobe in Allah da ka ba su wani lokaci za su yi. Za ku iya zuwa ƙarfe 10 ko? To 10 ofishin sakataren gwamnati, in kun bashi ya buga muku stamp, ku karɓi acknowledgement, ku ajiye, mu kuma ku jira mu.
Allah ya saka mishi mai alkhairi.
Na gode, salamu.
To wannan kenan. Kun dai ji kalaman gwamnan wanda ya yi akan matasan, inda ya ba su shawara akan su je su yi a rubuce kuma su kawo bidiyon. Shin kuna ganin suna da hujja ko da an miƙa wa manya-manyan malaman Ahlus sunnan? Ku bayyana mana naku ra'ayin.
Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.